Jama'a ta tafi da Iqamatu Sunna, Alhaji Muhammad Tukur Isa, ya zo ya zauna dama da shi. Bismillah. Daga nan za mu gayyaci shugaban zama, wanda ke shine shugaban ƙungiyar Jama'a ta zaɓi da Iqamatu Sunna, Malam Idris Abubakar Sabon Gari, ya zo ya zauna a hagun kenan zan ce akar magana a hagun ka, to ya zo ya zauna a kusa da malam kenan, zai zo ya zauna. Bismillah. Ya kamata ne a ce ba ni ne ke gabatarwa ɗin ba, wanda muka shirya ya gabatar shine Malam Umar Unguwan Dosa. To ya makara saboda hanya, yana sallah. In ya zo ya gama sallah, shine MC ɗinmu, shine zai gabatar da komai. Ni ina da kujerata ta musamman da zan zauna a nan matsayin wanda muka shirya wannan taro. Saboda haka ni ma na kira kaina, amma kuma yana tsaye. Ina kiran Malam Murtada Nasir, idan yana kusa da ya taso ya zo ya zauna a wurinsa, da kuma Malam Muhammad Salisu Mai Niƙabi, waɗanda za su gabatar, shi ma yana kusa da su taso su zo su samu wurin da za su zauna. Ni ku ban mun kujera ta can kusa da yawa, bata nan, bata nan, bata nan. Su Malam Salisu ya zauna a nan, Malam Murtala ya zauna a can. Yawa, na Malam Murtala Nasir, na Malam Murtala yana zuwa ko? To, a ban so a ce mun na miƙa wa malam abin magana kai tsaye ba, saboda haka nan za mu gabatar da jawabin maraba, wanda ni aka shirya in yi jawabin maraba ne, kuma ina jin na yi saboda maganar lokaci, ko ba gaskiya ba, na yi jawabin maraba. Dukkan ku muku ta Hausa mai da ba su da Hausa, na marabce ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƙarshe zan gabatar da shugaban zama, watan Sheikh Muhammad Rabi Daura, wanda a madadinsa Malam Idris Muhammad Sabon Gari, shugaban ƙungiyar Izala na Kaduna South Local Government, wanda shi ne zai jagoranci zaman ya gabatar da mai lakca da waɗanda za su yi lakcocinsu. Amma kafin sannan, na ga Malam Umar, ina son gabatar da kai saboda kai ne za ka zo ka ci gaba da wannan program ɗin. Bismillah. Malam Umar, kamar yadda faɗa, shine MC, shine wanda muka sanya ya kula da duk abin da ke cikin wannan ɗakin taron da abubuwan da za a gudanar insha Allah ta'ala. Malam Murtala, yawwa, ni dai ban san ka da makara ba. Yawwa, ban san shi da makara ba. To ni ma daga nan kila ba ku ƙara jin ɗuriya ta dai ba wani dalili ba. Malam Umar, bismillah.
أكم من دون الله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Alhamdulillah, Bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba tare da tsawaita gabatarwa ba, domin an riga an gama komai, amma domin tarihi ya taskace, yau muna 9 ne ga watan Safar, bayan hijiran farin jakada sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina shekara 1435, wanda ya daidai da 12 ga watan 12 shekara ta 2013. Dalilin haɗuwanmu a wannan wuri bai ɓoyu ga kowane ɗaya daga mahalarcinmu ba, sannan kuma Babban makasudin wannan haɗuwa domin zukatanmu su haɗu wuri ɗaya su fahimci manufar haɗuwan shine kowannenmu ya riga ya sa ababen da suka gabata na ɓarna da ƙarerai da aka yada, kuma da sunan da'awar wata aƙida da ake dangana ta zuwa ga addinin Musulunci, wanda yake da Allah wanda suke baya su zauna, wanda suke ƙarshen wuraren ƙofofin nan da Allah su yaƙuri su zauna. A biya hankali, ai muna sa ran masu hankali ne a wurin, ba sai an sa ƙarfi ba. Da Allah muka ce da Allah a zauna. Ya uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, yadda Hausawa suke cewa kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. An yi ababen da suka shafi Ashura da sauransu, musamman munan mazauna garin Kaduna, mun ga ƙarya da ƙarerai da aka yada, wanda aka yi amfani da usulubi daban-daban wurin aribace kwakwalen waɗanda suka nisanci ilimi da kira zuwa ga Allah. Wannan ya sa a lokacin da wanda ke kan ƙarya ya iya jara'a da jajircewa ya tallata hajar da take ɓata ce, shi da kansa ya sani ba zai yiwu ba waɗanda suke da haja mafi tsada, sil'atallahi ghaliya, su kuma su ja baki su shiru, sai dai an sha bamban. Wasu zage-zage suke su yawo su kururuwa akan titi, mu kuma wannan baya cikin gadon ahalus sunna. Da wannan yasa muka ga abinda muka gada daga iyaye da kakanni har zuwa kan farin jakada sallallahu alaihi wasallama, ya sanya aka zaɓi a wannan zama bisa tsarin da Malam Ibrahim Adam Kasuwan Bacci ya gabatar, bisa dalili guda biyu. Kai da kake kai liyazdada alladhina amanu imana, wanda ke kan sunna kenan. Ga wanda kuma yake kishiyantar mu, don muna da yaƙinin ana jin mu ko za a ji mu ko ana tare da mu, fatan mu shine a gane a shirya. In kuma aka kangare, to liya halika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Da aka yan uwa musulmi, ba zan tsawaita ba insha Allahu. Kamar yadda malam ya gabatar, malaminmu da zai gabatar da wannan karatu shine Malam Khamis Muhammad, wannan kafsari da Almisri. Insha Allahu shi zai shiga cikin karatu kai tsaye, abinda tsare-tsare da lokaci ya bada goyon baya kuma za su biyo daga baya bi idnillahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Okay.
Na yi kuskure ban faɗi wurin da muke ba, a faɗi wurin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a yau Alhamis 10 ga watan Safar 1435, wace ta yi daidai da 12 ga watan Disambar shekara ta 2013, a wannan anguwa ta Tudun Wada, a wannan masallaci babba na farko na Ahlus Sunna a Kaduna, a wannan maudu'i mai taken wane ne ya kashe Hussein radiyallahu an. Gabanin shiga maudu'i, ina maraba da manyan malamanmu da kuma shugabanni na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da kuma 'yan uwa da suke halarci a wannan wuri a cikin wannan dare, da jami'an tsaro SSS da suke halarce da mu, har da 'yan shi amma da suka shigo cikinmu kuma duk muna maraba da ku. Domin ba so muke kuɓace ba, domin ɓata ku ba za ta tsinana mana wani abu ba. Amma idan kun zaɓi ɓata, to sai mu ce da ku irin ta Annabi Nuh: ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min indihi fa'ummiyat alaykum anulzimukumuha wa antum laha karihun. To muna fata abinda za mu faɗa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ya zama daidai, abinda kuma za mu yi kuskure muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana a kansa. Ba za mu iya gane wane ne ya kashe Husaini ba radiyallahu an sai mun koma baya mun tambayi tarihi, saboda kisan Husain radiyallahu anhu ya faru ne a cikin watan Muharram, wata na ɗaya a cikin musulunci. To shi Muharram ɗin za mu ɗauke shi mu sa shi a mizan, mu ga shin akwai wasu abubuwa da suka auku a cikin irin wannan wata na Muharram ko babu. Shin shi Muharram ɗin nan waye? Muharram ɗin nan menene matsayin azumi yake a cikinsa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala? Idan muka koma tarihi ya nuna mana cewa ghazwatu Khaybar, Khaybar wani gari ne tsakanin Makka da Madina, wanda Yahudawa suka je suka mamaye wurin nan, suka yi cincirindo, suka yi dafifi, suna yaƙan musulunci ko dai kai tsaye ko kuma a kaikaice. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya jagoranci yaƙi, hijira tana shekara wato ta 7, ya shiga wannan gari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi nasara a cikin wannan gari na Khaybar a cikin wannan wata da yake da suna Muharram. Yana da kyau ka sani a wannan gari ne wata mata ana kiranta Zainab bintul Haris, matar Sallam bin Mishkam, ta sanya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam guba a cikin zira'i na tinkiya, ta kawo wa Annabi alaihi salatu wasalam ya ci. Amma gabanin ya ci, tinkiyan nan ta buɗe baki tana cikin tukunya, ta ce: ya Rasulallahi, la ta'kulni fa inni masmuma. Annabi, karkaci ni, haƙiƙa ni an sa mani dafi. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi basmala ya ci wannan nama. Tare da shi akwai wani sahabi ana kiran shi Bish bin bara radiyallahu anhu, shi yana ci Allah ya ajalinsa a wannan wuri. Wannan hadisa ta faru ne a cikin Khaibar. Abu na biyu, akwai ghazwatu The Ams, ya faru shi ma a cikin Muharram, hijira tana shekara ta 3. Wasu mutane da ake kiransu Banu Sa'alaba suka yi gangami, suka faɗo wani gefe daga cikin garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu labari, sai ya jagoranci mutane a ayari 450, ya shugabantar da Usman a garin Madina radiyallahu an. Ko da Annabi ya je wannan wuri, sai ya samu waɗannan mutane sun fashi, amma Annabi bai juyo ba, sai da ya tsaya ya karkare watan Safar gaba ɗaya domin ya gurguri tsakuwa aya ta ji tsoro.
Wannan ya faru ne a cikin Muharram. Sulh tsakanin Muawiya da Ali radiyallahu anhuma, wanda kowannensu ya tura wakili. Ta ɓangaren Aliyu akwai Abu Musa al-Ash'ari, ta ɓangaren Muawiya akwai Amr ibn al-As radiyallahu anhum. Ya faru ne a cikin Muharram, shekara ta hijira tana da 36, a lokacin da waɗannan masu istilahi ko kuma masu musalaha abu bai yiwu ba, aka koma cikin yaƙi. Shi ma wannan ya faru ne a cikin Muharram. Sannan kisan Hussein radiyallahu an, wanda shine maudu'in da muke so mu yi magana a kansa, ya faru ne shi ma a cikin Muharram, a cikin Karbala, wani yanki daga cikin Iraq, hijira tana da shekara ta 61, radiyallahu anhu wa arda. To wannan shine al-Muharram fil mizan. Ashe kenan mun ji akwai wasu abubuwa da suka auku a cikin wannan wata na Muharram. Sai mu koma hadisi mu tambaya mu ji, shin Muharram ɗin nan yana da wata falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye masa khususan a keɓance? Amsa ita ce e. Ya tabbata a cikin Muslim rahmatullahi alaihi, hadisin Abu Huraira radiyallahu an, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram. Wato mafificin azumi da mutum zai yi bayan watan Ramadan, wato shine wannan wata mai suna Muharram. Ashe kenan kun ga Muharram ɗin nan yana da girma a addinance. Sannan ƙara, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayanin akwai wasu watanni da yake kiransu watanni na alfarma: minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mana bayani a cikin khutbatu hajjatul wada' wanda Muslim ya rawaito rahmatullahi alaihi, yace salasat mutawaliya, wato akwai watanni uku haɗe, wa Rajab Mudar ko kuma alfart alladhi bainal Jumada wa Sha'ban. Ma'ana akwai watanni uku a haɗe, sannan kuma akwai wata ɗaya a rabe. Akwai Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, sannan sai ka koma ka ɗauki Rajab a can shi kaɗai. Ashe kenan kun ga Muharram ɗin nan yana ɗaya daga cikin watanni na alfarma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayanin girman matsayinsa, sannan kuma ya mana bayanin girma ta falalarsa. To yanzu za mu fara shiga maudu'i. Hussein radiyallahu an, muna so mu san shi wane ne, a ina aka haife shi, menene laƙabinsa, mecece kuniyarsa, wane ne mawaƙinsa, wane ne bawwab ADCinsa, sannan wane ne mu'asiro waɗanda suka yi zamani da shi. Wannan don muka tambayi tarihi, za mu koma tarihi ya mana bayanin waɗannan abubuwa a cike. Ma farratna fil kitabi min shay. Husain radiyallahu an, kamar yadda kowa ya sani, shine Husain ibn Ali bin Abi Talib bin Abd al-Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Mudar bin Nazar bin Nahur bin Taihar bin Ya'rub bin Yashjub bin Nabit bin Ismail bin Ibrahim Khalil Rahman sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine Hussein radiyallahu anhu. Hussein radiyallahu anhu yana da alqab. Idan aka ce laqab, shine mashtahara bi madhin aw dham, abin da ya shahara da yabo ko kuma zagi. Akan ce da shi ar-Rashid, akan ce da shi as-Sayyid, ana ce da shi at-Tayyib, akan ce da shi az-Zaki, akan ce da shi at-tabi'u li mardatillah. Duk waɗannan suna da ɗaya daga cikin alqab da ake kiran Husaini da shi radiyallahu an. Sannan yana daga cikin koko kunya. In an ce kunya, mashtahara bi abin aw um, shine abin da ya shahara da Abu Fulan, kama ce Abubakar misali, Abu Dhar, Abu Huraira, ko kuma ce Ummu Salama, Ummu Habiba, Ummul Khair, Ummu Kulthum. Wannan ana kiran shi kunya. To shi kunyarsa ana ce da shi Abu Abdullah radiyallahu anhu. Husaini radiyallahu anhu yana sanye da zobe. A cikin tambarin zoben abinda aka rubuta a jikinsa shine li kulli ajalin kitab, shine tambarin abin da ke jiki zobensa radiyallahu anhu. Sannan yana da mawaƙi ana kiran shi Yahya ibn al-Hakam, shine wanda yake yana rera masa waƙoƙi fil mulimmati wal mu'dilat, idan abubuwa suka taso ko kuma abubuwa suka kankama. Sannan yana da shamaki ko kuma garkuwa, abinda mu muka fi sani da cewa ADC, ana kiran shi As'adul Hijri radiyallahu anhu. Shine wanda duk wanda ya zo neman Husaini radiyallahu anhu sai ya yi masa isu, ya ce wane ne ya zo, wane yake neman ka, wane yana so ya ganka. Husaini radiyallahu an ya rayu da wasu daga cikin sahabbai, wasunsu ana kiransu sigaru sahaba radiyallahu anhum, irin su Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Abbas, su abin Ubaidullah bin Ziyad, su Yazid bin Muawiya. Duk waɗannan suna ɗaya daga cikin waɗanda suka yi zamani da Husaini radiyallahu anhu. Amma haihuwarsa, an haife shi a cikin watan Sha'aban, hijira tana da shekara 4, Sha'aban ya wuce da kwanuka 5 aka haife shi radiyallahu anhu. To wannan ita ce shimfiɗa ƙarama game da wane ne Hussein, ina ne ya tashi, kamar yadda masu iya magana suke cewa nasabun ka'anna alaihi min shamsi duha nuran wa min falaqi sabahi diya. Idan muka koma za mu ga Hussein radiyallahu anhu yana da fada'il, yana da falalola. Wasu sun tabbata a cikin sihahul hadis, wasu kuma sun tabbata a cikin suna. Ya tabbata a cikin Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce innal Hasana wal Husaina raihanataya min ad-dunya. Wato da Hasan da Husain suna ɗaya daga cikin ɗanɗano na wannan duniya. Sannan ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbal da kuma Sunan Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, Hasan wa Husain sayyida shababi ahli aljanna. Wato da Hasan da Husain su ne matasa, shugabannin matasa. Duk wani matashi da zai shiga aljanna su ne shugabanninsa. Ashe kaga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi musu bushara da aljanna tun yana raye. Kenan yanzu ko dai mai yadda ya yadda, ko mai baƙin ciki ya yi baƙin ciki, yaddarsa ba za ta sauya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya tabbatar ba. Sannan ƙinsa ko kuma kyaransa har wa yau ba zai canza abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar ba. Sai mu koma mu ɗauki ɗaya daga cikin mu'asiro waɗanda suka yi zamani da Hussein radiyallahu anhu. Akwai Yazid ibn Muawiya radiyallahu anhu, wanda Yazidu ɗin nan mahaifinsa shine Muawiya, Muawiya bin Sakhr, Sakhr bin Harb radiyallahu anhu. Sannan ta ɓangaren uwa kakarsa ita ce Hind bint Utba bin Shaiba radiyallahu anha. Yazid ibn Muawiya radiyallahu an, a lokacin da Muawiya ya fahimci akwai tankiya a cikin al'umma, sai ya yi tunanin cewa to abu mafi cancanta bari ya jawo mutane ko kuma hankalin mutane akan su yi wa Yazid ɗansa bai'a radiyallahu anhu. Wannan kuma ya faro ne a cikin shekara ta 56 bayan hijira. Aka fara wannan abu, aka fara wannan abu, amma bai'a bata cika ba sai a shekara ta 60. Yazidu kenan da wannan ya jagoranci mutane tsawon shekaru 4 ne a rayuwarsa radiyallahu anhu, daga shekara 60 zuwa shekara ta 64.
A lokacin da aka kulla wannan bai'a, to gabanin mu yi bayani akan wannan bai'a, dole a nan yana da kyau mu yi wasu tambayoyi ta sa'ulat. Shin wannan bai'a ta yi koko ba ta yi ba? Abu na biyu, shin Yazidun nan kamar yadda makiya Allah suke faɗa, shin shirribun khimmirun sikirun ne, ma'ana mashayi ne mai maye kamar yadda suke faɗa, ko ku a'a? Sannan wace hikma ce Mu'awiya ya gani radiyallahu an wurin tunanin ya bai wa ɗansa bai'a maimakon ya sake ta ta koma wani wuri? Waɗannan amsoshi ne wanda duk in ka duba littattafai gaba ɗaya za ka samu amsoshin waɗannan abubuwa a zube. Na farko dai, Yazidun nan ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce akwai wasu runduna waɗanda za su yaƙi Rumawa, wannan rundunan maghfurun laha, Allah ya yi mata gafara. To daga cikin wannan rundunan akwai Yazidu radiyallahu anhu. Maganar giya, idan muka koma muka tambayi Muhammad bin Ali, wanda ya fi shahara da Muhammad bin al-Hanafiyya radiyallahu an, za mu samu ansan wannan magana ƙarara. A lokacin da Abdullahi bin Muti'in ya je wurinsa, ya ce da shi, ya kai yabna al-Hanafiyya, ina so ka zo mu haɗa hannu da ƙarfi, mu haɗa gangami, mu je mu yaƙi Yazidu. Sai Muhammad bin al-Hanafiyya radiyallahu anhu sai ce, alama akan me za mu je mu yaƙe shi? Sai suka ce ai mutum ne la ya ta'abbadu bis sunan wa innahu la yashrabu al-kham wa yarkabu al-a'alil wa yaf'alu al-afa'il wa kaza wa kaza wa kaza. Suka ambato abubuwa akan sa da yawa. Ai mutum ne mashayin giya, mutum ne yana aikata manya-manyan abubuwa, mutum ne wanda yake yal'abu bil kilab, yana wasa da karnuka, yana kaza. Da suka gama, sai Muhammad ibn al-Hanafiya radiyallahu anhu ya ce, to aini na sauka bakunta a wurin Yazidu radiyallahu anhu, giyan nan da kuke magana ban ga yana shanta ba, sunna da kuke maganan yana wasa da ita ban gani ba, bal hasali ma kana lazuman lil jama'a, ya kasance duk sallolin da za a yi da shi ake a cikin mutane. Sai suka ce a'a, innama yaf'alu dhalika tasannu'an, ai yana yi ne don ka gani. Yace to fa aqimu alayya shahidain, in kuna so in yadda da maganar ku to ku tsaya da shaidu guda biyu. Suka ce ba mu da shaidu, abin da dai muke gaya maka kawai ka yadda ka zo mu haɗa hannu da ƙarfe mu zo mu yaƙi Yazidun nan. Sai ce a'a. Sai suka ce to wallahi idan kai baka zo ka haɗa hannu da mu ba, to ka tabbata hakikanin za mu kashe ka. Sai ya haɗa kayansa, sai ya fice ya bar garin Madina radiyallahu anhu. Ashe kenan kun ga da wannan za mu fahimci maganganu da ake jinginawa a ce Yazidu yana kaza, Yazidu yana kaza, yana kaza, wannan duk wasu abubuwa ne waɗanda Yahudawa suka saƙa a cikin tawarihul Islam, tarihohi na Islam. Sannan kuma in tambaye ka, idan misali Yazidun nan mashayin giya ne radiyallahu an, misali a cikin annabawa akwai waɗanda aka samu ‘'ya'yayensu sun mutu akan kafirci, misali kamar Annabi Nuh ya kira ya ce innabni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Allah subhanahu wa ta'ala mai da masa da martani ya ce innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Matar Annabi Lot ta rasu akan kafirci, mahaifin Annabi Ibrahim ya rasu akan kafirci. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. To da kafirci da shan giya wanne ne yafi wani girma? Ba ku bani ansa ba. To kaga ashe waɗancan annabawa ne ga abin da ya zo ya faru. To Yazidu muƙaddari yadda tarihi ya jirkita aka sauya aka saƙa ƙarya, muƙaddari mashayin giya ne masala, kai gafara a hannunka take?
Wani mutum ya zo wurin wani malami yake cewa da shi, inni ubghidu Muawiya, ni innan bana ƙaunar Muawiya radiyallahu an. Sai ce alama akan me yasa? Sai ce ai saboda ya yaƙi Aliyu radiyallahu an. Sai ce to ai ka sani, shi idan Muawiya ya yi kuskure, mahaliccin shi mai gafara ne. Sannan kuma in Aliyu ya yaƙi Muawiya, to shi ɗinnan mutum ne shi ma mai karamci. To kai ta ina ne zaka kama? Ashe kenan babu ta inda zaka kama, ko kana so ko ka so ko ka yadda ko ka ƙi. To abinda Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi wannan la mahid, babu wanda ya isa ya sauya shi. Kenan da wannan zamu fahimci Muhammad ibn al-Hanafiyya radiyallahu an, wanda dan uwan Husaini ne, kuma a wani ɓangare daga cikin ɓangarorin 'yan Shi'a suna maganin shi ya fi cancanta da imama, ba ma Husaini ba, ba ma kuma Hassan ba. Akwai wata ƙungiya ta Shi'a wacce ta tafi akan haka. Ashe kenan kaga girman matsayinsa a cikin shi'ancin, sannan kuma har duk da haka ga abin da ya zo ya faɗa game da Yazidu radiyallahu an, ya wanke shi soso da sabulu, ba irin yadda wani mutum mai bara gurbin tunani yake tsammani ba. To menene yasa Muawiya radiyallahu an yayi tunanin, domin Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu ya sanya akalar shugabanci a hannun Umar. Umar radiyallahu anhum ja'alaha shura bainan nas, ya sanya ta shura ne tsakanin mutane. Uthman radiyallahu an bayan an kashe shi, sai mutane suka je suka yi ma Aliyu mubaya'a radiyallahu an. To menene ya sanya tunaninsa shi masalan bai bi tafarki irin na waɗannan ba? Malamai sai suka ce radiyallahu an, abin da ya sa ya haka, ya ɗauki a khaffa dararai wa ahwanu sharrai, domin idan illoli biyu suka haɗu to akan ɗauki mai sauƙi. Don haka sai ya ɗauki a khaffa dararai wa ahwanu sharrai, illa mafi sauƙi, domin ta yi wuya zanto a nasa tunanin idan abun yana hannunsa rigingimun da ake yi misali za su yi sauƙi, ba wai dan ɗansa ya fi kowa ba. Amma idan aka ce an saki abun haka, ko kuma an ɗauke ta an sake kai shugabancin nan wani wuri, to fa tsuguna ba ta ƙare ba. To kaga shi tunanin da yake nan. Sannan kuma hadisi sahihi ya tabbata, don mutumin da ya ijtihadi fa akhta falahu ajr, wa man ijtahada fa akhta ko fa asab falahu ajran. Don mutumin da ya ijtihadi akan wani abu yayi kuskure, yana da lada guda ɗaya. Sannan duk mutumin da ya ijtihadi akan wani abu ya samu daidai cikin falala Allah, yana da lada guda biyu. To yanzu mutumin da ke zagin Muawiya a yau masalan, ɗauki misali a ce Muawiya radiyallahu anhu bisa tabi'a irin ta bil adama ya yi kuskure masala, menene ya faɗi a cikinsa? Bai faɗi da komai ba, saboda hadisi ya ce in ma ijtihadi kai kuskure kana da lada ɗaya, in ko ka samu kana da lada biyu. To kai tsine-tsinen da kake yi yanzu a yau menene zai ƙara ma, ko kuma wani amfani zaka samu? Amsa ita ce babu, domin tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malu. Abinda su suka yi kai ba za a tambaye ka ba, sannan abinda kai su ba za a tambaye su ba, inna ma abinda kai ka gabatar da kanka wannan shine abinda za a zo a tambaye ka. To bayan an yi bai'a, Yazid ibn Muawiya radiyallahu an ya zame khalifa wanda aka yi masa bai'a da bai'ar musulmai. Husaini radiyallahu an da shi da Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhuma sai ba su yi bai'a ba. Wato ina son mai da mu asali can, domin idan muka ɗauko asali za mu iya gane wai shin wane ne ya kashe Husaini na radiyallahu an, shin ahlus sunna ne kamar yadda suke ikrari, ko a'a su ne suka kashe shi? In muka koma baya muka ɗauki abin akan gaba za mu iya gane wannan bin tafsili insha Allah. Husaini bai yi bai'a ba, Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhuma ba su yi bai'a ba. Ko da aka samu Abdullahi ibn Zubair sai ce zan yi bai'a, amma ko amhiluni ila ghad, wato ku yi mani muhula zuwa gobe Idan Allah ya kai mu zan yi bai'a. Suka je suka sami Hussein radiyallahu an, ya ce ma misli yubayi'u sirran, ni irina ba shi ba ne yake bai mubaya a asirce, innama uridu an ubayi'a alanan, ina so in yi mubaya'a a bayyane a gaban kowa. To kutubu siyar wa tawarikh abin da suka nuna mana, Abdullahi ibn Zubair da Hussein radiyallahu an sai suka fita. Bayan sun fice daga garin Madina suka yi Makka radiyallahu anhuma, suna kan hanya labari sai ya iso ma mutanen Kufa. Ina so a bibi magana da kyau. Labari sai ya iso ma mutanen Kufa cewa Husaini radiyallahu an ai ya fito daga garin Madina, gashi nan ya kamo hanya. To a wannan lokaci da ake wannan abu, su kuma dama suna wani taro a nan Kufa ɗin wacce ke Iraki a yau a yanzu, a gidan wani mutum ana kiran shi Suleiman bin Sirt. Suna gangami, suna taro, yaya za a yi, yaya za a yi. Sai suka rubuto wasiƙa ɗai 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 har guda 500, kamar yadda tarihi ya nuna, littafai daban-daban takadu tattafiq, suna dab da su ittifaqi akan sun yi ma Husaini radiyallahu an wasiƙu ɗai ɗai har guda 500. Daga cikin abin da suka rubuta: Bismillahir rahmanir rahim, lil Husain ibn amir al mu'minin alaihi salam, wa ba'd, fa inna an-nasa muntaziruk. Zuwa ga Husaini dan amirul mu'minin, bayan haka lallai mutane suna sauraron ka. Walaisa ala a'naqina bai'atun li Yazid, babu wani bai'a a wuyanmu na Yazidu. Fal'ajala al'ajala, ka zo da gaugawa, ka zo da gaugawa. Abinda suka rubuta ma Hussein kenan radiyallahu an. Hussein da ya karanta takarda radiyallahu anhu, shi ma sai ba su ansa, ya ce laqad atani kitabukum wa fahimtu maqtadat alaihi ara'ukum, wa laqad ba'athtu ilaykum akhi wa thiqati wa ibn ammi Muslim ibn Aqil. Yace duk maganganun da kuke na cewa in zo, maganganun da kuke ta gayyata ta, na karanta, na fahimci wasiƙar ku, na kuma gane takardar ku. Yanzu na aiko muku da ɗan uwana, abin aminta ta, ɗan uwa na, wato ɗan uwan kawu ko kuma ɗaga kawuna, na turo muku shi domin ya zo ya binciki wannan al'amari, yaya gaskiyan wannan al'amari yake. Muna fahimta malamai? Kun ga ashe kenan wato Hussein radiyallahu an shi ba shi ya kai kanshi ba, inna ma an yi menene? An gayyace shi ne. Muna fahimta? Su waye suka gayyace shi? Muka ce mutanen Kufa. Ta hanyar mai suka gayyace shi? Ta hanyar wasiƙu. Wasiƙu nawa suka rubuta mashi? Guda 500. To tun da ya tura ɗan kawunsa Muslim bin Aqil radiyallahu an, sai ce to ka je ka duba ka ga yaya al'amura suke, duk abin da ke ciki ka bani ansa. Ko da Muslim bin Aqil ya je radiyallahu an, sai ya sauka a gidan wani mutum ana kiran shi Hani bin Urwa radiyallahu anhum. Labari sai ya san Yazid bin Muawiya radiyallahu anhu cewa ga Husaini nan radiyallahu anhum ya kamo hanya, ya tinkari ƙasar Iraq, yana nufin ya shiga Kufa. Ya kasance a lokacin nan wanda ke jagoranci akan Kufa Nu'man ibn Bashir ne radiyallahu anhu. Sai Yazid ya turo Ubaidullah bin Ziyad, ya ce ka je. Ubaidullah bin Ziyad ya kasance shine gwamna wato a Basra. To sai ya ce saboda rauni irin na Nu'man bin Bashir radiyallahu an, kai Ubaidullah ka je ka anshi shugabancin Kufa a hannun Nu'man ibn Bashir, ka hada da ta Basra, domin irin ka shine zai iya kwantar da wannan wutar tarzoma. Muna fahimta malamai? Fatanakkara Ubaidullah. Ubaidullah sai ya zo canza kama, ya shigo. Duk inda ya shigo sai a ce ahlan wa marhaban wa sahlan bibni binti rasulillah.
Madalla da ɗan, wato ko kuma jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suna tsammanin Husaini ne, amma ba su san cewa Ubaidullahi ba ne. Tafiya ta tafiya, Ubaidullah sai ya fahimci to lallai wannan al'amari akwai haɗari a ciki. Me za a yi? Sai ya ɗauki wani mutum ana kiran shi Ma'aqil, ya ce ka je ka shiga cikin mutanen da Muslim bin Aqil ya tara, ina so ka gano a ina Muslim ya sauka, sannan su wane ne ke bayansa, kuma yaya za a yi mu fasa su. Muslim bin Aqil radiyallahu anhu bai san da wannan mutum da Ubaidullah bin Ziyad ya turo ba. Har Ma'aqil ɗin ya je ya gaida shi, suka yi hannu, suka yi 19 ta arziki, duk ashe yana ɗaukar labarai ne. Bayan ya gama sai kai ma Ubaidullah. Muslim na tashi radiyallahu anhum sai ya ɗauki mutum dai ɗai ɗai har guda 4,000. Aka je aka yi wa wannan gida da Ubaidullahi ya sauka ƙawanya, aka kewaye shi. Tare da shi akwai mutum 4,000, a wata riwayar aka ce 40,000 suna tare da shi. Kowanne yana ihu, sai Husaini radiyallahu anhu, sai Husaini, ba mu so, ba mu so, suna ta wannan. Ubaidullah bin Ziyad sai ya yi amfani da abubuwa guda biyu. Abu na farko, ya yi amfani da kuɗi, yake cewa da su, to tun da abin naku ya zama haka, irin abubuwan da ake baku na albashi yanzu za a katse, ba za a baku ba. Mataki na farko kenan. Sannan abu na biyu, ya ce da su, to lallai ina tsoratar da ku jaishi irin na Sham, wato inda Yazidu yake kenan radiyallahu an, ku yi hattara, babu sauran mutumin da zai sha ko kuma ya rayu. To sai tarihi ya nuna mana sai mutane suka dinga fashewa. Mata sai ta fito ta ce da ɗanta, kai baka jin tsoro a hana ka albashin da kake ansa? Baka jin tsoro yaya za ka yi da waɗancan runduna na Sham idan sun zo? Uba sai ya zo ya kama ɗansa, uwa ta janye ɗanta, wanda yake da wanda zai faɗa ma shi ma ya janye ɗansa. Gaba ɗaya sai ya zamana daga 30,000 aka, daga 40,000 aka koma 30,000. Gabanin rana ta faɗi an wayi gari Muslim ɗin da Husaini ya turo radiyallahu anhuma, an wayi gari babu kowa tattare da shi sai shi kaɗai. Jama'a muna fahimta? Kowa ya watse ya bar shi sai shi kaɗai. To yanzu shi bai san kowa ba, inda ya sauka ɗin ma ya zama da akwai haɗari a wurinsa ya koma. Sai ya je sallama gidan wata mata, ta ce kai wane ne? Ya ce ni ne wane, Muslim bin Aqil, ɗan kawu ga Hussein, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kin ji abin da ke tafe da ni, kin ji abin da ke tafe da ni. Ta bashi masauki, ta bashi ruwa. Amma ɗanta sai ya je ya gaya ma Ubaidullah cewa ai ga inda Muslim bin Aqil ya sauka. Ubaidullah sai ya turo ayari. Da ya turo ayari na mutum 1,000, suka zo suka kama Muslim bin Aqil, aka gurfanar da shi a gaban Ubaidullah bin Ziyad. Kada ku manta mun ce Ubaidullah bin Ziyad shine wanda Yazid bin Muawiya radiyallahu anhu ya turo a matsayin gwamna wanda zai riƙe Kufa, da kuma shi ke riƙe da Basra, amma an turo shi saboda ya kwantar da wannan wuta, ya kashe wutan wannan tarzoma. Da aka zo aka gurfanar da Muslim bin Aqil radiyallahu anhu, Ubaidullah ya ce da shi, inni qatiluk, babu makawa ni kashe ka zan yi. Mallazi hamalaka ala hadha, me ya kawo ka zuwa ga irin wannan matsayi? Sai ce rasailu bu'ithat ilaina, wasiƙu ne aka turo mana, aka ce mu zo da nufin Husaini radiyallahu anhu ya zo ya jagoranci mutane a wannan gari na Kufa. Sai ce to idan labudda inni qatiluk, babu makawa kashe ka zan yi, in ji Ubaidullah yake gaya ma Muslim bin Aqil radiyallahu anhu. To sai ce idan da'ani usi, banni in yi wasicci. Sai ce ausi, kai wasicin da kake so kai. Sai ya duba ya duba bai ga kowa ba, sai ya ga Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu.
Sai ya kira shi ya ce, fa innaka aqrabu ilayya ko minni rahiman. Ka je wurin Hussein radiyallahu an, ka gaya masa kada ya zo, saboda mutanen nan sun tattaro mu, bayan mun fito mun ansa sun yaudare mu, yanzu halin da ake ciki ni Allah ya kaddara haɗuwa ta da shi a Daru Salam, ba zan sake rayuwa ba. Ya aike da wannan saƙo zuwa ga wane ne? Hussein radiyallahu anhuma. To kafin mu koma ga Hussein, yanzu ina so duk ku tattaru ku bani hankulanku. Mun dai ce Husaini gayyatansa aka yi, haka ne ko? Su wane ne suka gayyace shi? Mutanen Kufa. To mutanen Kufan nan, Kufa yanzu ita ce ƙasar Iraq. Wane ne ke jagorancin Iraq a yau? A lokacin mahaifinsa radiyallahu an, waye mahaifin Hussein? Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Dama shi a ina ne ya kafa dandalinsa na shugabanci? A Iraq. Ma'ana Kufa da Basra duk gaba ɗaya suna nan ƙarƙashin Iraki ne, domin shi an cin a wurin yake. Kun ga ashe kenan awwalu ghadra, wato yaudara ta farko, ita ce wacce yanzu gashi an maɗan kawun Hussein wanda ya kira shi siqati wa akhi, ɗan uwana kuma abin aminta ta, yanzu gashi ya turo shi, amma abin da mutanen Kufa suka mashi, mai suka masa? Sun kashe shi. Kaga ashe kenan don mai magana idan zai yi magana, kamar yadda in ka duba littattafai na Shi'a, saboda akwai masu ta'aliki yasa ba so nake tsawaita ba, littattafai sun fi 25. Akwai wanda ke cewa innal ladhi qatala al-Husayn laysa fihim shamiyun wala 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 madaniyun wala makkiyun wala kaza wala kaza, innama kulluhum kufiyun. Waɗanda suka kashe Husaini radiyallahu an, babu mutumin Sham, babu mutumin Madina, babu mutumin Makka, dukkaninsu gaba ɗaya mutanen Kufa ne. Kufa kuma muka ce su wane ne aure? 'Yan Shi'a ne. To sai mu koma bayan an kashe Muslim bin Aqil radiyallahu an. Dama kar ku manta mun ce Ubaidullah Ibn Ziyad ya tura wani mutum da ake kiran shi Ma'aqil, wanda ya gano inda Muslim ya sauka. Ya sauka a gidan Hani ibn Urwa, yasa aka gayyato shi, shi ma aka kashe shi. Bayan an yi wannan, to Husaini shi yana hanya radiyallahu an, yana ƙoƙarin ya zo, sai mutane daga cikin wasu sa'anninsa ne, wasu sun ɗanɗaran masa, sai su tarbe su suna masa magana. Mutum na farko da ya fara tarbansa shine Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma. Ya ce aina taqsid, aina turid, ina za ka? Ya ce uridul Kufa, ina son tafi Kufa. Me za ka yi a Kufa? Ya ce hadhihi rasailu bu'isat ilai, waɗannan wasiƙu ne mutanen Kufa suka aiko mani. Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhuma ya ce laula an yuzriya biyan nas la shabbastu bi ra'sika hatta taglibani. Idan bacin kada mutane su aibanta ni da kai, wallahi da zan riƙe wuyanka ba za ka banne ba sai dai in karin jaye ni. Hussein ya ce na gode, amma ni insha Allah ina kan hanya. Yana cikin tafiya sai ga Abdullahi Ibn Umar shi ma ya zo radiyallahu anhuma. Ya ce aina taqsid wa aina turid, ina kake nufi, ina zaka? Ya ce Kufa nake nufi. Ya ce Kufa ce, me ya faru a Kufa? Ya ce hadhihi rasa'il, waɗannan wasiƙu ne waɗanda mutanen Kufa suka aiko mani, suka ce lallai in zo, ni ne na cancanci wannan al'amari. Sai Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma ya ce to inni muhaddisuka hadisan sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, bari in baka labarin wani hadisi wanda na ji shi daga annabi ko kuma na gani. Lallai Jibrilu alaihi salatu wassalam ya sako fa khayyara Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayna ad-dunya wa bayna al-akhirah fakhtara al-akhirah ala ad-dunya. Jibrilu ya sako alaihi salatu wassalam ya baiwa annabi zaɓin ko dai ya zaɓi duniya ko kuma ya zaɓi lahira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda kakanka ne sai ya zaɓi lahira ya bar duniya. Kuma wallahi.
Idan bacin Allah yana nufin ku da alkhairi, da ba zai kawar da wannan mulki daga cikin gidan nan naku ba. Amma ina tabbatar maka Allah subhanahu ta'ala ya nufe ku da alkhairi, kuma khilafanci ba zai taɓa dawowa gare ku ba har abada. Hussein ya ce to ni dai an gayyace ni ne, ga takaddu daga mutanen Kufa. Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma ya zudda hawaye ya ce astaudi'uka Allah min qatil, ina maka ban kwana da mutumin da za a kashe. Saboda ya san ko su ne mutanen Kufa, ya san mutane ne makirai. Taken da Aliyu ma yake musu radiyallahu an, ahlal ghadri wa shiqaq, ma'abuta yaudara da rabuwan kai. Don ba wani shugaba da aka tura wa mutanen Kufa a tarihin khilafanci gaba ɗaya wanda ba su mai bori ba. Bayan ya shuɗe, sai ga Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhu shi ma sai ya zo, ya ce aina turid wa aina taqsid, ina za ka? Ya ce uridul Kufa. Ya ce ila qaumin qatalu abak wa ta'anu akhak, za ka je wurin mutanen da suka kashe mahaifinka, suka tsiri, suka caki ɗan uwanka? To lallai ina gargaɗinka, kar ka kuskura ka je wurin waɗannan mutane. Ya ce kar ka damu, ni dai ina kan hanya, tun da dai su suka gayyace ni, insha Allahu ba zan saba ba har sai na je na ga abin da zai wakana. Suka yi ban kwana, duk wanda zai gaya masa magana shi ma yana kuka, shi ma yana kuka. Bayan ya shuɗe, sai ga Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu an, sai ya same shi ya ce aina taqsid ya bunai, ina kake nufi ya kai ɗan ɗana? Ya ce zan tafi Kufa ne. Ya ce a'a, karkaje, wallahi inni sami'tu abaka yaqul, na ji mahaifinka yana faɗa wa mutanen Kufa da kunnuwana, man faza bikum faza bisahmil akhyab, duk mutumin da ya ribata da ku ya ribata da tsintsiyar da bata da shara. Ni na ji kunnuwana mahaifinka yana gaya wa mutanen Kufa. To ashe ko in har mahaifinka ya gaya wa mutanen Kufa irin wannan magana, shin yanzu kai kake da tunanin ka sake zuwa ka je ka samu mutanen Kufa nan? Ya ce kar ka damu, ni dai na san ba zan canza abin da Allah ya rubuta ba subhanahu ta'ala, amma kuma tun da mutanen nan suka gayyato ni, to lallai kuma ni ina kan hanya sai na isa. Bayan ya bar wurin ya nufi Qadisiyya, sunan wani wuri ne. Sai ga Abdullahi ibn Muti' ya ce yake cewa da shi na shattuka Allah yabna binti Rasulillah, ina gama ka da girman Allah ya ɗan ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka koma, lallai kai ɗin nan babba ne, idan wannan abu ya zo ya faru da kai za a dinga ambaton wannan abu har duniya ta tashi ba za a manta ba, ina gama ka da girman Allah ka zo ka koma. Ya ce takardu ne aka rubuto mani, amma kuma ni ɗin nan ba zan saba ba har dai sai na je na ga abubuwan da suke wakana a garin Kufa. Wato kun ga abin da nake so mu gane, duk waɗannan abubuwa wato abubuwa ne waɗanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar, ya hukunta, ya rubuta haka. Don haka babu wani mutum da ya isa ya dakusar ko kuma ya tunkuɗe abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar ko kuma ya rubuta. Sai ya zunkuɗa gaba, yana zunkuɗawa sai ga wani mawaƙi ana kiran shi Farazdak. Sai ya ce ya Aba Farras, min ain, daga ina kake? Husaini ke tambayin shi radiyallahu an. Ya ce min al-Kufa. Ya ce ahlan bika, ma dalla da kai, maraba da kai, ma khabarul Kufa, mai Kufa take ciki? Sai ya ce yabna binti Rasulillah, ya ɗan ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inna qulubahum ma'aka wa suyufahum alaik, zukatansu na tare da kai amma takubban suna a kanka. A wata riwayar inna qulubahum ma'ak wa suyufahum ma'a bani Umayya, zuciyar ce kawai take tare da kai amma kuma takubban suna tare da Banu Umayya. Don haka ina jiye maka tsoro, mutane yanzu ba su da amana, kar ka je ka shiga wannan wuri a fasa maka kan mutanen nan da kuɗi ko kuma da runduna. Idan ya zama na hadda gaske neman ka suke yi da gaske. Sai maimaita yi mishi maganan da Abdullahi ibn Abbas ya faɗa mashi radiyallahu anhuma, ya ce mataki na farko su kawar da shugabansu, sannan mataki na biyu ya zama na babu kowa kai ake jira.
Amma mutanen da shugabansu ke kai yana biyan su kuɗi, suna jayuwa ga umarninsa, sannan su kira ka su ce ka zo ka musu shugabanci. A'a, wannan sun yi nufin kashe ka ne. Hussein radiyallahu anhu ce ai innal amra yanzilu minas sama wallahu yahkumu ma yasha. Al'amari yakan sauka daga sama, Allah subhanahu wa ta'ala kuma yakan hukunta abin da ya so. To a nan ina so mu koma wata gaba baya kaɗan, yadda na maurin take audun ilabat, wato mu koma inda muka fito. Aliyu radiyallahu an, na muku bayanin cewa dandalin shugabancinsa a ƙasar Kufa yake. To irin wannan yaudara da suka yi ƙoƙari suka yi wa Muslim bin Aqil radiyallahu an, bayan sun taru sun yi harigido, suka yi ihu, suka yi mai, aka kashe shi, kowa ya watsa. Irin wannan yaudara da suka yi wa Hani bin Urwa, wanda Muslim bin Aqil ya sauka a wurinsa radiyallahu an, irin wannan yaudara gabaninta sun ma Aliyu radiyallahu an. Aliyu ya kasance, in ka koma Nahjul Balag, in ka koma Kafi fil Usul, in ka koma su Irshad, wurare da yawa kacca-kacca a cikin littattafan Shi'a, za ka samu irin kukan da Aliyu radiyallahu anhu ya yi da waɗannan mutane. Wanzubin za ka ji ya ce: ayyuhan nasul mujtami'atu abdanuhum almutafarriqatu qulubuhum almubtala bihim umara'uhum. Ya ku mutane waɗanda suka taru a wuri ɗaya, waɗanda zukatansu suka saba, waɗanda aka yi wa shugabanninsu jarrabawa da su. Wani zubin kaji ya ce da su: ya ashbahar rijal wala rijal, ya ku masu kama da maza amma ba mazan ba, hulumal atfal, masu hankula irin na yara, uqula rabbatil hijab, masu tunani irin kwakwalan mata. Abinda zaka je na gaya musu kenan: wallahi lawadittu anni lam arakum wa lam a'rifukum, da dai ni na gwammaci a ce ban san ku ba, ban magan ku ba. La ma'rifatun jarrat nadaman wa aqabat sadama, sanin ku da nai bai kara mun komai ba in ban da takaici da bakin ciki. A wani zubin kaji ya ce: kuntum junudal mar'a wa atba al bahima, kun kasance runduna ne irin ta mata mabiya dabbobi. Haka zaka je na kiransu. Wani zubin kaji ya ce: fa qubhan lakum wa tarha hayna sirtum gharadan yurma yukadu alaikum wala takidun tuntaqasu atrafukum wala tamta'idun yukadu alaikum wa antum la takidun la yunamu alaikum wa antum fi ghaflatin sahun. Yace tur da ku, Allah ya nisanta ni da ku, da ma dai a ce ban san ku ba, don duk mutumin da ya ribata da ku ya ribata da mashin da bai da tasiri. A wurare da yawa za ka je na faɗin waɗannan maganganu a cikin Nahjul Balag. Idan ka koma Irshad, wani littafi na Shi'a na wani mutum mai suna Mufid, ɗaya daga cikin malamansu, daga cikin abin da yake kawowa, Aliyu yake ce da mutanen Kufa radiyallahu an: law mayyastu shi'ati, idan da zan zo in tantance suwaye mabiyana, suwane ne suke tsaye a kaina, ma lama wajadtuhum illa wasifa, da kai dai ba zan samu wani abu ba sai mutane waɗanda sifa ne kawai a jika, amma a yi abu kan jiki kan ƙarfi ba za a samu waɗannan mutane ba. Sannan ke ce: walau imtahantuhum lama wajadtuhum illa murtaddin, da zan yi musu jarabawa ɗaya ɗaya, da mutane nan nawa ba zan same su ba face mutane ne waɗanda suka yi ridda. Wane ne ke faɗi wannan magana? Aliyu radiyallahu anhu. Wannan magana tana cikin Irshad, wani tana cikin Kafi, Kitabun Rauda, juz'i na 8, sahifa ta 338. Wannan magana tana ciki. Sun kawo, sun rubuta, sun sani, amma kuma sun ƙi su gaya wa mutanensu irin maganganun da Aliyu radiyallahu anhu ya gaya mutanensa. Sannan ci gaba da cewa: walau tamahhastuhum lama khalafa min al-alfi wahid, sannan da zan zo in tantance mutanen nan ɗaya bayan ɗaya, wallahi da cikin 1000 ban samu mutum guda ɗaya ba. Wa ya faɗi wannan magana? Ali radiyallahu anhu. Ashe kenan kaga in ya faɗi wannan magana ya koka ya la'ance su. A wani wuri in ka koma Zaka je yana cewa wallahi da na so a ce Muawiya radiyallahu an ya bani mutum ɗaya daga cikin mutanen Sham, an ɗauki guda 10 daga cikin nan mutanen Kufa in bashi, saboda ba ku da amfani. In na ce da ku ai dama, sai ku ce hagu za ku yi. Idan na ce a tsaya, sai ku ce zama za ku yi. Kun zama bambancin ku da Banu Isra'ila babu bambanci ko da wasa. Aliyu ne ya faɗi wannan magana radiyallahu anhu. To wannan shine yar shimfiɗa da na so in yi akan baya kenan. Kun ga yaudara, kitifi, gunzugulu, dasisa, munafinci, duka hali ne na mutanen ina? Na mutanen Kufa. To sai mu koma ga Husaini radiyallahu an. A lokacin da ya zo, tarihi ya nuna mana cewa ya zo sai Arab, mutanen ƙauye, suka dinga binsa, suna bibiye da shi, ana ta kaza, ana ta kaza. Da labari ya iso wa Ubaidullah, sai ya taso runduna da jagorancin Hur bin Yazid. Hur bin Yazid da ya zo